Akwai wani babban saɓon Allah wanda mutane sun saba da wannan saɓon Allah, amma saɓo ne da ya fi zina, ya fi caca, ya fi shan giya, ya fi yanke zumunta. Sabila da duk waɗannan saɓon, idan ka nemi gafaran Allah a kai, Allah Ubangiji zai gafarta maka. Amma su wannan saɓon, shi wannan saɓon, idan ka nemi gafaran Allah, Allah Ubangiji ba zai gafarta maka ba har sai ka nemi gafaran wanda ka yi masa wannan laifin. Wannan saɓon shine algiba, wanda ya zo cikin ingantaccen hadisin Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya kai Abu Zarri, kasancewa giba ta fi zina, algibatu ashaddu min zina, giba ya fi zina. Sai Abu Zarri ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulallahi, yaya giba ya fi zina? Giba shine maganan mutum bayan bayana. Sai manzon Allah ya ce, sabila da shi mai giba idan ya yi giban mutum ya nemi gafaran Allah, Allah ba zai gafarta masa ba har sai ya nemi gafaran wanda ya yi maganansa a bayan idansa. Amma shi kuma zina, idan kai ka nemi gafaran Allah, Allah Ubangiji zai gafarta maka tsakaninka kai da shi. To ma'ana kaga giba yana da mummunan laifi ne wanda zaka gan shi yanzu abu ne tsakanin mutane, tsakanin almajiran ilimi, tsakanin malamai, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin 'yan siyasa. Kawai wani abu ne wanda ba a ɗauke shi laifi ba, shine maganan mutum bayan bayana. Wani ɗabi'a ne, wato yaya ne maganan mutum bayan bayanan? Duk abin da ba za ka iya faɗa a gaban mutum ba a kansa, to idan ka faɗa a bayan idansa, wannan sunansa raɗa, wannan sunansa giba, wannan sunansa cin nama, wanda Allah Ubangiji ya hana mana, ya hana a cikin Alkur'ani, yana ce, a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu ko mayitan fakarihtumuhu. Yanzu ɗayan ku dai so ya ci naman ɗan uwansa macacce? Ai wannan sai ku kishi. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna girman laifin maganan mutum bayan bayanan da aibata mutum. Kuma shi giban, ko da ka faɗi laifin da mutum yana aikatawa ne, in dai bayan idansa da ka faɗa, to wannan haramun ne. Sai dai abin da ya shafi shaida ko abin da ya shafi abin da babu makawa, to ba za ka faɗa a babin kana yaɗa sirrin mutum ba wanda tsakaninsa da Allah ne. Za ka faɗa ne ƙila a babin ka masa nasiha, ko ƙila a babin ka ba da bayani ga wanda zai yi masa nasiha. Amma a babin aibatawa ko muzantawa, wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya aibata wani da laifin da yake aikatawa, ballantana ma laifin da mutum baya aikatawa ka kirkira ka faɗa a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima laysa fika fala tu'ayyirhu bima huwa fihi wa da'hu wa baluhu alaihi wa ajruhu laka fala tasubbanna ahadan. Idan wani ya zage ka, ya aibata ka, ya muzanta ka da laifin da baka aikatawa, to kai kar ka aibanta shi da abin da yake aikatawa na laifi, ka bar shi, bala'i zai koma kan shi, kuma Allah Ubangiji zai maganin shi.